Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na ƙara samun goyon bayan manyan mutane kafin zaɓen shekara ta 2027. Shugaban ƙungiyar ECK Foundation Dr. Emeka Kalu ya ce Atiku ne kaɗai wanda zai iya ceto Najeriya daga ƙangin matsin tattalin arziki. Sannan ya kuma buƙaci al'ummar kudu maso gabas da su mara Wazirin Adamawa baya, domin hakan zai buɗe wa ɗansu Peter Obi damar zama shugaban ƙasa a nan gaba. Shugaban ECK Foundation, wata ƙungiya mai zaman kanta, Dr. Emeka Kalu ya bayyana ra'ayinsa kan wanda ya dace ya karɓi mulkin Najeriya a zaɓen shekara ta 2027. Kalu ya ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar na da ƙwarewar da ake buƙata domin ceto Najeriya daga halin matsin tattalin arziki da rashin tsaro da take ciki a yanzu. Jaridar Leadership ta rawaito cewa Kalu ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis a birnin Abuja. Kalu ya ce gogewa da jajircewar Atiku ne suka sanya shi ya zama fitaccen ɗan takara da zai iya doke Shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Sannan ya kuma nemi yankin kudu maso gabas da su goyi bayan Atiku, yana mai cewa hakan zai buɗe hanya ga Mr. Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a shekara ta 2023. A cewarsa, idan Atiku ya samu nasara, to ba shakka Peter Obi zai cika burinsa na zama shugaban ƙasa nan gaba, wanda hakan zai ba wa al'ummar Igbo dama a tsarin mulkin Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa lokacin da Atiku yake mataimakin shugaban ƙasa, ya nuna bajinta a fannin bunƙasa tattalin arziki da jawo masu zuba hannun jari daga waje da kuma samar da ayyukan yi. Sannan ya ƙara da cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na da hazaƙa ta siyasa da zai iya haɗa kan yankuna daban-daban a Najeriya, wanda hakan ya dace da buƙatar ƙasar nan ta samun shugaba ɗaya da zai daidaita al'umma. A ƙarshe, Kalu ya jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin jam'iyyun adawa, yana gargaɗin cewa kowace haɗaka da aka yi ba tare da manufa guda ba to ba za ta kai ga nasara ba. A wani labari kun ji cewa Atiku Abubakar ya bayyana yaƙininsa na cewa jam'iyyar ADC za ta lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ADC na da ingantaccen tsari da aƙida don ceto Najeriya daga matsalolin tattalin arziki da ta tsinci kanta a ciki. Sannan Atiku Abubakar ya ƙara da cewa a halin yanzu siyasar Najeriya ta canza, kuma yanzu akwai jam'iyyu da dama da ba su da aƙida.